نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 83 a karatunmu na Sharhul Aqidati Tahawiyya, yau 28 ga watan 6, watan Jumada al-Akhir, ban shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 10 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2024. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 187, 187, daga sakin layi na biyu kuma a can kusa da ƙarshe a ɗaya bugun kenan. Ɗaya littafin kuma shafi na 197, 197 daga ɓangaren hagu shi ma. Alfaƙaratul ula, sakin layi na farko, min al'a'la, daga sama. Har yanzu muna cikin matsalar da malam ya kawo yake shari'a kanta, wa asul qadari sirrullahi ta'ala fi khalqi. Yana magana akan kaddara ta Ubangiji, wanda kaddara Ubangiji akwai mai kyau, akwai mara kyau. To bacin malam ya kawo bayanai, ya kawo hadisai wanda suke magana akan tabbatar da kaddara ta Ubangiji da ikonsa, da kuma magana akan matsalar wato bambancewa tsakanin almashi'a da irada, wato ganin damar Ubangiji da kuma iradarsa, nufinsa, da kuma bambance soyayya, abin da Allah yake so da kuma abin da Allah ya yarda da shi. Akwai bambanci, kana son kaza da kuma ka yarda da kaza. Akwai abin da ka yarda da shi kuma baka son sa, akwai abin da kuma kana son sa baka yarda da shi ba. To malam shine kawo da Jabariya da Qadariya suka hada abubuwan guri ɗaya. To malam shine ya tashi kawo nusus nasoshi da suke magana akan mahabba, soyayya ta Ubangiji, abin da Allah yake so. Allah yana son kaza, yana son kaza, Allah yana son mai kyau, yana son alkhairi. Allah baya son sharri, baya son a saba masa, baya son sabo, baya son ma'asiya. War rida, yadda Ubangiji, yadda Ubangiji babu abin da zai wakana sai Allah yadda. Aikin alkhairi ba zai kasance ba sai Allah ya yarda da shi. Aikin sharri da sabon Allah, mai sabo ba zai sabo ba har sai Allah ya yarda. Ba mutumin da zai wa Allah hawan kawara ya ce yana da iko ya saba masa. Malam ya kawo misalai kafin nan, matsala akan shin yadda Allah ko kuma yadda shaidan. Ba yadda za a yi shaidan shi ya ce kai dan adam dole sai ka bi shi ƙarfi da yaji, kuma Allah yana so ka shiga aljanna, sannan irada, nufi na shaidan ya danne na Ubangiji, ba zai yi ba. To mun kwana inda malam ya kawo ya ce wa kana min du'aihi, daga cikin addu'ar ma'aikin sallam, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhtik wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Wannan bayanin sa ya riga ya gabata, sai dai malam yayi magana akan sharhi game da wannan hadisi da addu'a. To a nan mu kwana, a nan za mu dora yau insha Allah. Malam ya ce fata'ammal dhikra, ya ce kai ta'ammuli, kai tunani mai zurfi wajen faɗin sa isti'azatihi bi sifati ridha, wato Allah ya nemi agaji, tanyo na gaggawa, bi sifati ridha, da sifa ta yadda ta Ubangiji, min sifati sakht, daga kuma sifa wacce take ta fushin Ubangiji. Wato akwai sifa ta yadda, akwai siffa kuma ta fushi. Wato idan mutum bai kula ba ya ga siffar Ubangiji ta yadda ta faɗa kansa, duk abin da yake so yana wakana, komai cikin sauƙi ke samunsa, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba matsala a rayuwa, duk masoya ne kusa da shi, yana zuwa masallaci yadda yake so, yana sallah yadda yake so, yana azuminsa, can ya buga ƙirji sai tafi umra, can ya sake buga sai aikin haji, ba wahalar tiket, ya sauka a guri mai kyau, ya ibada, ya dawafi, ya addo, ya dawo. In ka ce masa Allah ya da kai, zai ce a zuciyarsa na'am, Allah ya da ni. To kad ba a so bawa ya rudu da wannan, ya ce ai mu shikenan mun tsallake, mun zo tudun mun tsira, mu aljanna kuma kawai mutuwa ce. A'a, to kai hankali, idan mutum ya rudu shedan zai iya cafke shi ya fada cikin gadar zare inda zai aikata abin da Allah baya so, sannan kuma Allah ya fushi da shi. Shine malam yake cewa bi fi'li al-mu'afa min fi'li al-uquba, ta yadda Allah zai sanya masa aiki na afuwa wanda kuma zai fada cikin aiki na uquba ta Ubangiji. Malam ce fal awwal, abu na farko, as-sifa, ita ce sifa.
Wasani, abu na biyu, atharuha almutarattab alaiha. Idan sifa ta zo, to akwai kuma tasirinta da za a gan shi a bisa jikin mutum. Wato idan sifar Ubangiji ta yadda ta faɗa kan mutum, za a ga alamun yadda Allah ya yarda da shi. Idan sifa ta Ubangiji ta fushi, alkyashe da fushin Ubangiji, ta faɗa kan bawa, za a ga alamar tabbas Allah yana fushi da wani. Allah ka mana afuwa. Summa rabata zalika kullah bi dhatihi subhana. Sai Allah ya hada duk wannan sifofin gabaki ɗaya da zatinsa, wato alsan sifofin daga wajen Allah suke. Wa anna zalika kullah raji'un ilai wahda. To dukkan wannan sifofi, yadda da kuma fushi, suna koma zuwa ga Allah ne shi kadai ɗinsa, la ila ghairi, ba wani ba. Allah idan ya shimfiɗa maka yaddarsa, to ba wani ne, wani mahaluki ba ne baka ita. Idan Allah ya shimfiɗa maka tsana ko fushi da kai, ba wani mahaluki da zai baka wannan tsanar da fushi. Yace fa ma a'udhu minhu, ya ce kaga abin da nake neman tsari da shi, waqi'un bi mashi'atik, ba zai kasance ba sai da yaddarka, sai da ikonka ya Allah, wa iradatikum, da yaddarka. Wa ma a'udhu bihi, kuma abin da nake neman tsaye da shi, min ridaka, na daga wato yaddarka, wa mu'afatika, da samun afuwarka, ko bi mashi'atika, shi ma sai da yaddarka da kuma nufinka. In shi'ta, in ka ga dama, an tarda, zaka yadda, an abdika, ga bawanka, wato ka yarje wa bawanka, wato afihi, ka bashi lafiya. Wa in shi'ta, sai ka ga dama Allah, an taghdab alaihi, zaka yi fushi akan bawanka, wato aqibu, ka masa uquba. Fa i'azati, kaga neman fakewa ta da neman iltija'i na, mimma akrahu, na daga abin da nake tsoro ko bana so, wa man'uhu an yahilla bi, kuma Allah ka hana abin nan ya ku gare ni, hiya bi mashi'atika aidan, wannan abu ma da ka hana abin ya kasance gare ni da ikonka ne ya Allah. Fal mahbubu wal makruh, kaga abin da ake so, al mahbubu wal makruh, da kuma abin da dan adam baya so, kulluhu bi qada'ika, baya faruwa sai da hukuncinka ya Allah, wa mashi'atika, da kuma nufinka. Fa iyadhi bika mink, kaga lokacin da na nemi kiyayewa ta daga gare ka akan wani hukunci naka na uqubaka, wa iyadhi bi haulika, da kuma lokacin da yake neman fakewa da ikonka, wa quwwatika, da ƙarfinka, wa rahmatika, da rahmarka, mimma yakunu bi haulika, na daga abin da zai kasance na daga ikonka da ƙarfinka da adalcinka, wa hikmatika, da hikmatik. Fala asta'idhu bi ghayrika, ba zan nemi taimakon kowa ba, la altaju ila ahadin, ba zan je wajen wani ce wani imun ba, wani taimake ni, bi ghayrika, min ghayrika, akan waninka. Wala asta'idhu bika min shay'in, kuma ba zan nemi fakewa da gare ka ba, min shay'in, dan daga wani abu, sadirun an ghairi mashi'atik, wanda zai zo ba ta hanyar ikonka ba, bal huwa minka. Bi ma'ana malamin yake so tabbata ma duk abin da ka ga yawa kana wanda kana so ba ka san sa, yayi maka daidai bai maka daidai ba, ta hanyar wani ya zo ko ba ta hanyar wani ya zo ba, sai da yadda Ubangiji. Duk abin da kake gani na afkuwa a sararin subhana a duniyar nan tamu da kake gani, na daga canjin rayuwa, na daga canjin addini, canjin aƙida, wani na sama ya ƙasa, wani na ƙasa ya sama, wani a rasa ma inda yake, shi ba musulmi ba, shi ba musulmi ba, saboda matsala ta shubha ta rayuwa. Wani kuma ga rashin lafiya, an rasa yadda za a yi warki, kuma akwai maganin, amma Allah ya rufe idanun mutane. Wani kuma a same shi, wal iyazu billah, ya fada rikicin rayuwa, ya fada cikin ma'asiya da saba Allah, ana so a jawo shi ya ƙi jayuwa, ya samu ta shubuha ƙwallonsa. To duk wannan abin da kake gani, har da wanda za ka gan shi dan liman ne, malam liman, chief imam, da malam ladan, da malam na'ibi, da malam mun fi zakara, ka san malam mun fi zakara, kullum su ne a masallaci ka ladan ya zo. Allah saka da da alkhairi. Akwai su da yawa. Duk irin wannan baya kasancewa sai me? Sai Allah ne. Ba wanda mutum zai yi da dabararsa ko ne kewaya ya taimake shi, Allah bai taimake shi ba. Malam ce fala ya'lamu ko fala yu'lamu ma fi hadhihi al-kalimati min at-tauhid wal ma'arif wal ubudiyya. Babu wanda ba za a iya taba sanin abin da ke cikin wannan kalmomi na daga tauhidi kadai ta Allah, wal ma'arif da ilimi, wal ubudiyya da bauta, ko ba wanda ya sani illa rasikhuna, sai wanda suka tabbatu fil ilmi, a cikin ilimi, ilimin kuma billahi da Allah, wa ma'arifatihi, suka san Allah kyakkyawan sani, wa ma'arifatu ubudiyyati, suka san yadda su bauta masa. Akwai mutumin da ya san Allah bai san yadda zai bauta masa. To lallai kafin ka bauta Allah ka san wane ne Allah kan ka bauta masa.
Mala ce fa in qila, idan aka ce kaifa yuridu Allah amran wala yardahu wala yuhibbu. To malam zai sake fayyace mana magane wannan magana, shi yasa ka wannan tambayar. Idan aka ce ta kaka Ubangiji yuridu Allahu amran, Allah zai nufi wani al'amari, wala yardahu, amma Allah bai yarda da shi ba, wala yuhibbu, kuma baya son sa. Wa kaifa yasha'uhu wa yukawwinu, ta kaka Allah zai so abin ya kasance, wa yukawwinuhu, sannan ya farar da shi. Wa kaifa yujma'u, ta kaka za a hada iradatuhu, nufinsa, iradatuhu lahu, yadda Allah zai nufi wani abu ya kasance ga wani, wa bughduhu, da kuma yadda Allah zai tsane shi ya fushi da shi, wa karahatuhu lahu, da kuma yadda Allah zai tsane shi. Wato ana hada nufin Ubangiji na mahabba da so, hada nufin Ubangiji da kuma ki duk gabawansa. Ila aka ce hadha su'al, kaga wannan tambayar, huwa alladhi iftaraqa an-nasu li ajlihi firaqan, saboda wannan tambayar ta sanya mutane daga cikin musulmi da dama suka rabu firqa firqa, ƙungiya ƙungiya. Hasallam ya ba mu labari cewa Yahudawa sun kasu zuwa kashi nawa? Kashi nawa? 71. Nasara sun kasu zuwa kashi nawa? 72. Yace al'umma za ta kasu zuwa kashi 73. Kullu hafin nar, dukkaninsu a wuta suke sai guda ɗaya. Sabai suka ce wace ce? Yace ita ce wacce take akan tafarkin da nake kai a yau, ni da sahabbaina. Bai kira wasu jama'a ba, ke sahabbansa. Alama cewa sahabbansa su ne mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa yin wata al'umma a ban ƙasa ba masu daraja, masu ɗaukaka bayan annabawa da manzanni sai wa? Sai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da su Allah ya kare wannan addini, ya yaɗa wannan addini duk duniya. Kuma saboda ikon Ubangiji Allah ya sanya addinin nan gabaki ɗaya ta hanyar sai zo. A duk lokacin da kace kai ba ruwanka da su, to hakika kana suka ne ga addininka, kai ma addininka akwai alama tambaya. Wanda ban ga wani musulunci ba in ba musulunci da suka kawo ba. Idan kace su din ba daidai suke ba, su ma sun canza sun hauma hauma, to sai ka gaya mana wane ne ya samo addinin musulunci ba ta hanyar sahabbai ba. To sai a kawo. In mutane bakwai ne, mutane 14, mutane bakwai kadai su za su kawo addinin Allah. Mutane 14 kawai su ne kadai su kawo addinin Allah a cikin sahabbai. Kaga wannan shirme ne da wato hallucination, mutum ne yana farfadiya ta kama shi ya kusa ya mutu. Saboda haka malai yake cewa wata bayyana turuquhum wa aqwaluhum, su wa'annan firqa firqa, ƙungiya ƙungiya, maganganunsu da kuma kungiyoyinsu sukan rabu, suna kallon juna, suna suka juna. Yace fa'alam anna al-murada naw'an, ya ce ka sani cewa abin da ake nufi da wannan batu gida biyu ne. Muradun li nafsihi, wato akwai abin da idan an faɗa yarda Ubangiji da nufinsa, abin nan yana koma ne daga zatin Ubangiji. Wa muradun li ghairihi, wani abun kuma idan an faɗe shi yana koma zuwa ga waninsa ba Allah ba. Fal muradu li nafsi, ka abin da ake nufi yana kuma zuwa ga zatin Ubangiji, ya ce matlubun, abin da ake buƙata ne, mahbubun, kuma ana so li zati, ga zatin Ubangiji. Wa ma fihi min alkhair, wato shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk abin da zaka jingina masa ya kasance alkhairi ne, babu shari. Duk abin da ake so an yadda da shi, wanda ka yadda na yadda. So duk abin na alkhairi zaka mutane 99 in ba 100 sun yadda da shi. Duk alheri, duk wani abin da ake so in dai mai so ne, ba na irin abubuwan zamanin nan ba. In ka ga a shararai na ga wani wando jeans ne an feɗe cinyarsa da ɗaya cinyar, wal iyazu billahi, da bayan an feffeɗe su, almakashi aka sa aka yanki, wai shine sabon style ake so a mutane su dinga yawo tsirara, dabbobi kawai. To duk wanda kaga yana son wannan ya yarda da shi, to wannan laman layin yake. To ba irin wannan ake nufi ba. Mutanen alheri wanda hankalinsu daidai yake, ka san akwai wanda hankalinsa ya zautu, kawai da yawo suke a cikin jama'a amma mahaukata ne. To duk wanda ya sa wannan wando mahaukaci ne. To amma abin da mai hankali normal zai tsaye zai ce maka wannan abin yayi, yana son sa, daga duk jama'u sun haɗa kansa 100%. To irin wannan alkhairin da abin da ya dace ana jingina wa Allah. Fa huwa muradu iradati alghayati wal maqasid, shine muradin abin da ake nufi, nufin na ghayat, na manufa, da kuma maqasid, da kuma abin da ake so a cimma. Yace wal muradu li ghairi, abin da kuma ake nufi ga waninsa idan an ambaci kalmar nan, yadda ko rashin yadda, ko kuma abin da ake so zai koma ga waninsa, qad la yakunu maqsudan Lima yurid, zai iya ba shi ake nufi ba idan an ambace shi. Wala fihi maslahatun lahu bin nadri ila dhati, kuma tayo idan an kalli abin za a ga ba maslaha ce gare shi a bisa zatin wannan dan adam da aka ambata ba. Wa in kana wasilatun ila maqsudihi wa muradihi, ko da yake wannan abin da aka ambata din zai kasance wasila ce zuwa ga tabbatar da manufarsa da kuma abin da yake nufi. Yace fa huwa makruhun lah, ya ce wannan abin ki ne gare shi, saboda ba maslaha bace gare shi. Duk wani abin ki ba maslaha ce gare ka ba. Duk abin da ka ji baka so, to lallai baka da benefit a cikinsa, baka da interest a cikinka, ba zai amfani ka da komai ba. Amma duk abin da ka kana son sa, to ka samu wani gida, ka samu wata falala a cikinsa, zaka enjoy ɗinsa da kake so. Ma ce fa huwa makruhun lahu min haythu nafsuhu wa zatu, ya ce haka wannan abin ki ne a bisa zatinsa da kuma karan kan zuciyarsa. Wala yatanafiyani, ya ce wannan ba sa kore wa junansu kawo kansu, likhtilafi muta'alliqihima, saboda yadda kowanne dan fara dan uwansa, to ba zai kore wa junansa ba. Misali me ya ce? Wa hadha kaddawa'i alkari, kamar maganin da ba a so ne, magani ne amma ko ba a san sa, kamar maganin malaria wani sa'i zaka ji shi na ɗaci. Akwai wani magani, maganin shawara na gidan mai sikeli, Allah ji kansa, ba kowa ne yake shan sa ba, sai mutum ya gwammace ma ya zauna da rashin lafiyar akan ya sha maganin. Sai ka toshe hanci malam, sai ka kyakkyawan numfashi sannan ka zuƙa, an haɗa abubuwa kala kala, to sai jarumin ga sai ke shan sa. Amma kuma magani ne. Gwazarma, gwazarma tana magani sosai. An san gwazarma ko? Wata tsutsa ce katuwa ake samun ta a taki. To wani idan cutar ta kama shi ya rasa da zai, kawai haka zai ɗauko ta ya karkaɗe ta ya zuƙe ta. Wa zai zuƙe wannan abu? Ga ta da laushi, kana taɓa ta lubus ta fashi, ashe magani ne a cikinta, ikon Allah. Da me take ci? Taki, kashin awakai, tumakai, duk masha Allah, Allah to Allah kenan. To irin wannan maganin sai gan shi karihi ne, ba a san sa, amma ko magani ne, amfanin kanka ne. Malam ce idza alima almutanawilu lahu anna fihi shafa'a, idan mutumin da zai sha magani ya gane lalle a cikin maganin da baya son akwai waraka a ciki, sai ya sha. Sannan wa qat'i al-udwi al-muta'akil, kaman wato hannu ne ko kafa ko wani ɓangare daga cikin mutum ya lalace, ya riɓe, me ya kamata a yi? Suka ce sai a yanki. Gashi abin da kana son sa na jikinka ne, amma me waraka wannan cutar a yanki. Yadda kensa take kama kafan mutane, a yanke can ta sake ci gaba, ko irin shuga ɗin yayi ƙarfi, wal iyazu billah. Allah ƙara mana lafiya, Allah kar ka jarabe mu da abin da ba mu iya ba. To idza alima anna fi qat'ihi baqa'a jasadi, idan mutumin nan da yake bayar lafiyar nan ga jikinsa da shi ya zo daga lahira, masha Allah, to kuma sai aka ce za a yanke. To muddin ya san cewa idan an yanke zai rayu, jikinsa zai zauna lafiya, cutar ta tafi, to za ka ga yadda an yanke shi. Malam ce qat'i al-masafa ash-shaqqa idza alima annaha tusilu ila muradi wa mahbubi, kan mutum ne ba hanya mai tsawon gaske, mai wahala, mai ko zazzabai, mai duwar wasu, a Hausa ma a kwari, a karkato, a shigar ruwa, mota ta makale, a tura da kyar, dama akwai yan turi ko taɓo, taya ta fashe ta yi faci, sai an tafi can an hau a daidai sauko a caɓa, an je an faci, an sake dawowa, wahala dai kan wahala. Mutum zai ga wahalar nan kan babu ita, muddin za ta kai shi inda yake so ya je, ko za ta kai shi gidan masoyansa. To malam duk nan yana haɗa mana bayani, ya ce balal aqil, haka mutumin da yake da hankali, yaktafi bi ithari hadha al makruh, zai tsaya kawai, zai tsaya ne babu ƙari, zai tsaya wajen bayyana abin nan da baya so da kuma ya zaɓo abin nan da baya so ya riƙe saboda bayan buƙatarsa. Wa iradatuhu bi dhanni al ghalib, da kuma amfani da nufinsa a bisa zato wanda yake shine mafi yawa. Wa in khafiyat anhu aqibatuhu, ko da ƙarshen wannan abin da baya so din necessity zai kasance, ko kuma result din, consequences na wannan abin da zai kasance bai san shi ba. Ka san akwai lokacin da ake kashe ana maganin poison ɗin miciji da poison ɗin miciji. Ba za a iya baka maganin miciji ba, Allah ya mu da sharrinsa, sai an gano wani irin miciji ne, da poison ɗinsa ake samu abin da za a yi maganinsa. To akwai wani abin da gan shi magani ne kan magani. Akwai wani ciwo idan mutum ya, Allah kiyaye, irin mutanen da ne ba na yanzu ba, idan ya yanki wajen ya fara riɓewa, sai a ɗauko tsutsa, tsutsa dai, tsutsa dai, tsutsa yake ɗauko irin fararen nan, sai a sanya akan gwalandan, sai su cinye abin da ya lalace ɗin.
Kana jin zafi amma gyara suke maka. Kamar yadda kada yake, kada in ya ci nama sai makale a cikin haƙoransa, sai buɗe bakin, sai Allah kawo tsuntsaye sai su cinye masa. Ba shi da iko cinye su, ga fresh nama ya zo amma ba zai cinye ba. Sun zama abokai, suna cinye masa yana baccinsa ko suna hirarsu, wallahu alam, ko suna magana ko ba sa magana ba mu sani ba, amma dai amfaninsa ne. To malam ya ce mutum wa in khafiyat anhu aqibatu, ko da mutum abin da zai kasance ga wannan abin in ya sha yi amfani da shi bai san me zai kasance ba. Fa kaifa mimman la yakhfa alaihi khafiya? To me zaka ce ga wanda duk abin da buya baya buya gare shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa huwa subhanahu yakrahu shay'a, kaga Allah tsarki ya tabbata gare shi yana kin abu, wala yunafi zalika iradatuhu li ajli ghairi, ko nan Allah baya son abin nan ba zai yi karo da nufin Ubangiji ga kasance wani abu ga bawansa ba. Allah baya so bawa ya saba masa, amma bawa baya da iko ya saban nan sai Allah ya nufa. To dan Allah baya son wannan aiki a saba masa, ba zai hana Ubangiji ya baka dama ka saba ba. Shi bai maka dole ba, kai ka zaɓi wannan, ba ruwansa. Wa kaunu sababan ila amrin huwa ahabbu ilayhi min fawqi, da kuma kasancewarsa wannan al'amari huwa ahabbu ilayhi, shi ya fi son sa fiye da kowanne. Kamar Allah ya fi son mutum ya aikin alkhairi, Allah ya fi son mutum ya sallah ya bauta masa. To mutumin nan da yake sallah, yake azumi, yake ibada, ba shi da iko wani aiki na alkhairi sai Allah ba shi iko. Duk da cewa Allah ya san sa, amma sai Allah ya yarda mutumin nan zai. Mala cewa min zalika, daga cikin wannan batu, annahu khalaqa iblis. Babban magana. Wa ya halce iblis? Allah. Wa ya halce iblis? Allah. Wane ne iblis? Mana ce allazi huwa maddatu li fasadil adyani wal a'mali wal i'tiqadati wal iradat. Kace kaga iblis ɗin nan shine asalin mabubbugar lalata addinai. Nan addinan ba addinin ɗan mushin yake nufi, addinai bi ma addinan annabawa da Allah ya turo su da su. Wal amal, da bata ayyuka kyawawa. Sai mutum ya haɗa aikinsa, ya gyara aikin ne, masa kwalliya, ya wanke shi, ya shafa masa turare, masa fes da shi, lokaci ɗaya sai zo sai ɓata shi. Lokaci ɗaya kawai numfashi zai, sai mutum ya ɓata aikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mutum ya wata da watanni yana haɗa aikinsa, yana tara kuɗi zai ba da zakka, yana tara kuɗi zai tafi aikin haji, yana tara kuɗi azumi ya kusan zuwa zai ciyar, zai kaza, zai sai a zo ƙarshen watan azumin nan duk mutumin ya shi ba dan Allah ba. Wa zo bata? Shedan lokaci ɗaya zo bata. Mutum shekara shekaru na haɗa kuɗin aikin haji ne za ka wajen miliyan 5. Allah shirye su, Allah gyara ƙasar nan. So ake dai a ce muku ba za ku je ba, kai talaka ba aka yi ba zuwa aikin haji, kawai abin da ake so a gaya maka kenan. To Allah ka ba mu ta wata hanyar. Sai mutum ne tara kuɗin aikin haji ba miliyan 5, miliyan 10, miliyan 15 ya ajiye, ya sa mu dan kare da hotel kusa da harami, yana kallon harami, ibada sosai zai yi. Malam sai ya ji ya gama komai da komai, sai kawai ya ta shiga ciki. Kawai ana zuwa sai ga wani abokinsa ne, ana gaishe shi bai gaishe shi ba. Wanda ba gaishe ni ba, na je aikin haji ba, shi kenan ka ɓata aikin haji. Ya kuwa yana gaishe da kai baka zo ba, kana ma ana mun sanda zuwa kai baka zo, shi kenan ɓata aikin haji. Ashe ya je ne dan a ce a zo a masa sanda zuwa a gaishe shi. Da lokacin da ake sa haƙori ba magana, mutum da mun sai ka gan shi da kwalkwal ya aski da yar tashi kafiyar nacin nan, yan makabulin nan faran nan, da wata yan zalaka ta iso don ya zira ta, ya je aikin haji ya dawo da kai salamu alaikum sai haka kaga haƙori. To muddin kaga haƙorin nan kace ah Alhaji ne ashe ka je ka dawo ka, to in baka faɗa ba ka sha kuninka, wallahi kuninka gaba kenan habbaɗi idan Allah ya shigo cikin al'amari. Haka shi shi dan ya lokaci da ya bata mana aiki shi dan. Wala itiqadat, da kuma aqida, ka kudurce Allah shine mahalicci, shine babu irinsa, ba wanda ya kama da shi, sai ya yadda kuma zai kasance. Amma sai ya zo sai mutum wasu wasi a cikin zuciyarsa, sai ka ɗauki wani abubuwa na mutane ka ɗora Allah, na Allah ka ɗauka ka ba su. Wal iradat, da nufi, innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba sa faruwa sai da niyya. Sai ya kasance mutum niyyarsa din ta tafi ba ta Allah ba. Wa ya bata? Iblis, lalle su shaidana. Wa huwa sababun Li shaqawati kathir min al-ibad. Haga Iblis ɗin nan shine sababi na farko na sa wasu mutane masu ɗimbin su zama shaƙiyai, wato ‘yan wuta. Bayan Allah ne na gaske, amma suka zama shaƙiyai, ‘yan wuta. Allah ya shi. Wa amalihim bima yughdhibu rabb subhanahu wa ta'ala, da kuma aikin su wanda zai sa Ubangiji ya fusata. Suna aikin da Ubangiji baya so, ya fushi da wannan aiki. Shi Iblis ɗin nan, wa huwa sa'i fi wuqu'i khilafin ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Shine yake ƙoƙari ya sanya saɓani cikin abin da Allah yake son sa yadda da shi. Duk abin da Allah yake so kuma yadda da shi, shedan sai ya zo, Iblis, ya samu ku saɓani a cikin sa. Wa ma'a hadha, tare da wannan illoli nasa, fa huwa wasilatun ila muhabbi kathiratin lirabbi ta'ala. Shi Iblis ɗin nan wasila ne ta wani aikin da Ubangiji yana son wannan ayyuka masu ɗimbin yawa. Tarattabat ala khalqi, wanda Allah ya rubuta wannan ayyuka akan bayansa. Wa wujuduha, kasance wannan ayyuka, ahabbu ilaihi min adamiha. Allah ya fi son a ce an samu wannan ayyuka akan a ce babu su. Min ha, daga ciki, an yadhhara li ibadi qudratur rabbi ta'ala ala khalqi almutadaddati almutaqabilat. Wato da ba dan Allah ya kawo Iblis ba, dan lisu shaidana, da ba za mu samu wannan bayanin ba. Kasancewa Allah tabaraka ta'ala mai iko ne, mai kudura ne wajen halittar almutadaddat, kishiyoyi, opposite abubuwa masu karo da juna. Allah mai iko ne wani. Ɗabi'ar ɗan adam bai cika yin abin da yake mai kyau ba ko mara kyau, ko kuma ya yi abu iri ɗaya mai opposite. Sai daga baya da aka sami ilimi ake yin virus da antidote ɗinsa. Ga cuta nan, ga antidote, ga maganinsa. Sai ga maganin ya yi ƙaranci, cutar barar an baza ta da yawa. Lokacin da ake magana akan corona, wanda yake da antidote ɗin ya yi, amma ba a yi ta da yawa ba. Da kyar aka dinga yi, aka samu wanda za a samu, aka dinga danna mutane allurori, aka dinga danna musu. To gashi ba bambanci tsakanin wanda aka danna da wanda ba a danna ba, duk tafiya suke, duk magana suke, lafiyar su kalau. Kuma ba mu san me aka danna musu ba. In sai bayan shekara 30 abin zai fito. To Allah kiyaye, Allah ka ba mu alkhairi. Mala ce almutadaddati almutaqabilat, abin da suke fuskantar juna, suke karo da juna. Allah mai iko ne ya halicci wannan. Fa khalaqa hadhihi dhat, shi ya halicci wannan zat, allati hiya akhbathu dhawat. Ya halicci wannan zati ta shedan kenan, hiya akhbasu, mafi sharrin zati, wa sharriha, da sharrin, wa ya sababu kulli shar. Wannan zati na Iblis shine sababin duk wani sharri da kake ganin. Fi muqabalati zati Jibril, idan ka fuskanci, idan ka gabato da ga zatin ran Iblis na sharri, ga zatin kuma ran Jibril na kirki, na alkhairi, mala'ika Jibril. Wannan zati Jibril shine allati hiya min ashrafi dhawati, daga cikin mafi sharafi daga cikin zatuttuka, wa athhariha, mafi tsarki, wa azkaha, da tsafta, wa hiya maddatu kulli khair. Jibril alaihi salam kai kace shine asalin mabugar dukkan alkhairi. Fatabarakallahu khaliqu hadha wa hadha. Tsarki ya tabbata ga Allah buwaye gagar misali, wanda ya halci wannan da wannan, ya halicci sharri na ƙarshe, ya halicci kuma alkhairi na ƙarshe. Kama zaharat qudratuhu fi khalqi al-layli wan nahar, alama cewa Allah shine Allah, babu irin, laysa kamithlihi shay, babu wani irinsa. Hisa ƙudurarsa take fitowa yayi maka abu, ya maka kishiyarsa. Wannan mai kyau ne ƙarshe, wannan kuma sharri ne ƙarshe. Ƙudurarsa ta bayyana ina? Fi khalqil layli wan nahar, wajen halittar dare da yini. In kaga daren nan sai ka kasa gane wai ya aka dare ya zo ne, ya aka ake daren nan ne. Dan adam ba shi da wata dabara ta yadda ake dare, wanda daren ana fuskanta, ana ba misalin sa, siffanta shi kamar me? Kamar mauji, kamar igiya yake, igiyar ruwa, yadda igiyar ruwa take zuwa take ambaliya, haka yake. Duhun nan baya zuwa dindin, instantly ka ji a cikin duhu dub, kamar an ɗauke wutar NEPA. Na Ubangiji ba haka yake ba. Alama cewa dan adam ba zai iya sa ba kenan. Wani mai aikin NEPA aka ce sunansa Sasu Ado, aka kawo shi unguwar kawon nan, birin sai ɗauki sai sanyi sa a cikin duhu nan nan, sai ganga a cikin duhu Allah. To amma na Ubangiji a hankali baka ganewa, sai ka ji a hankali ka shiga cikin duhu. Haka hasken nan a hankali ke shigowa, sai ga haske ya zo, baka an kara sai ganga cikin haske.
Waddawa'u wadda, haka magani da cuta, Allah shi halicci cuta. Duk wata cuta da ka ganta, Allah ne halicce ta. Ko da yanzu bature yana yin virus da zai kashe ɗan adam, wa ya bashi ilimin? Allah. Wa ya bashi ƙarfin hannun da zai hahaɗa da motsin hannun? Allah. Kai, wa ya halicce shi gabaki ɗaya, har da bayan shekara 30 ko 40 zai wani virus, wani cuta za ta halaka jama'a? Allah. Haka shi ma addawa, maganin. Kaga masu karo da juna, opposite, kishiyoyin juna. Wal hayatu wal maut, Allah shi halicci rayuwa da mutuwa. Ba wani adam da zai baka rayuwa. Wani abin da zai baka rayuwa shine ya ce ya baka abinci ko ya baka sana'a, ce ai mun bashi abin rayuwa. To sai me kuma? Sai rashin lafiya ta kama shi, to sake bashi wajen abin rayuwa, kada mala'ika ɗauki ransa. Za ka iya. Kishiyar rayuwa mutuwa. Mutuwan da yadda aka yi ka zauna, wallahi ba ka zauna ba. Saboda inda ran ma ba za a cire shi ba, jikinka ba zai amfani ba, saboda ka zo ƙarshe. Jikin bai sake amfanuwa saboda aikinsa ya zo limit, ya zo ƙarshe. An riga an ƙidaya motsin da jikinka zai, to ya zo ƙarshe. To ranka yana da mai amfaninsa? Gwara ya fita. Wal hasan wal qabih, haka abu kyakkyawa, haka abu mummuna. Wa halicci mai kyau? Allah. Wa halicci abu mara kyau? Allah. Ko mai kyan nan bai fi mara kyan ba, mara kyan ma bai fi mai kyan ba, ko ne da falalarsa. Wani malami yake ba da shawara cewa in mutum zai aure, ya aure kyakkyawa, ya aure mummuna, don ya san kudurar Ubangiji. Na ce na'am, na'am. Wal khairi wal shar, da alkhairi da sharri. Duk wani abu mai alkhairi Allah ne ya halice shi, ko da alkhairi ya zo ta hanyar wani da wani. Duk wani sharri Allah ne ya halice shi, ko da sharri ya zo daga hanyar wani da wani. Ba wanda ke da iko ya maka sharrin sai Allah yadda. Haka alkhairi ma sai Allah yadda. Mana cewa zalika adallu dalilin ala kamali qudratihi wa izzatihi wa mulkihi wa sultanihi. Yace haka wannan shine dalili mafi zama dalili ala kamali qudratihi, wajen cikar kudura ta Ubangiji da ɗaukakarsa da buwayarsa da mulkinsa da kuma shugabancinsa. Fa innahu khalaqa hadhihi almutadaddat, Allah shi ya halicci wannan abubuwa masu karo da juna. Wa qabilaha aw qabalaha ba'daha bi ba'd, yasa suna fuskantar juna, wannan fari, wannan baki, wannan mai kyau, wannan mara kyau, wannan alkhairi, wannan sharri, wannan dare, wannan rana, wannan arziki, wannan talauci, wannan ilimi, wannan jahilci, wannan miji, wannan mace. Haka Allah ya tsara kayansa. Waja'alha mahallu tasarrufihi wa tadbiri, ya sanya wannan abubuwa a kansa Allah yake sarrafa abubuwansa, ya jujjuya rayuwar dan adam akai. Wasu rikicin da ake akan arzikin talauci, sai ga Allah ba wani arziki mai kun ya kai shi aljanna sai kai shi wuta. Wani Allah ya bashi arziki, mai kun ya kai shi wuta sai kai shi aljanna. Wani sai Allah ba shi talauci, mai kun talauci ne ya kai shi aljanna sai kai shi wuta. Wani kuma aljanna zai kai shi. Wani kuma Allah ba shi kyau, yadda muke ganin celebrities ɗin nan, yan fashion, wai su kyawawa. Suka ce duk mai kyau masifa ce, akwai kaɗan wanda ba masifa ba. Sosai su rudu da kyansu, mai kun ya kai su aljanna sai kai su wuta. Shi kuma mummuna sai ce Allah ya tsane shi, yalla ya kowa kyakkyawa shine ba mai kyau ba. Subhanallah. Wannan misali ne Bahaushe ke faɗa, ce kuturu. Sai ga yana fushi, in ka zo ka dame shi sai ya rankwashe ka. Wato yadda ya zama shi kai ma ka zama. To wannan Allah yake kayansa. To duk irin wannan abubuwa za su faɗa maka wane ne Ubangiji, mai ƙudurarsa, yake sarrafa su inda ya ga dama. Yau ana nan da kyanka da kyanka ko da kyanki, sai ji da kyanki, a baki shekaru 40 ko 50, sai a zo tun ana kallon ki ba za a kalle ki ba. Yadda za ka so shadda mai kirkili, irin shadda ake iyayenta mai kirkilin nan, ba ta shekara 2, shekara 5, ko ka haɗa ta da wani gidan mai wanki inda ake bugu, bugu ɗaya za a mata ta kukuje, ba ka sake gane ita bace. Haka ashe komai akwai lokacinsa. Ko sai a ce ba a so, ba tun je mai kyau ne amma yau ba a san sa. Malam ya ce fa khulul wujudi an ba'dha, kaga kasantuwar faruwa shine alwujud, wato existence da muke ci, we are existing, mu a raye muke saboda muna numfashi da ranmu. Ka ko da mutu, we are existing saboda akwai jikinmu. Ko da jikinmu ya barbace ga baki ɗaya, ya bar sai fata ɗaya, sai farce ɗaya, akwai alamar muna nan.
We have been existing for many years. Muna nan muna dawwama a rayuwa. To idan ya kasance wannan faruwar rayuwar tamu ta kasance ta kuɓuta gabarin wasu abubuwa, wasu abubuwan babu su a ciki. Irin wannan a ce dare da yini, a ce rayuwar kawai dare ne. Muna buƙatar rana. Rana tana amfani ga rayuwar ɗan adam. Kullun dare, kullun dare. Ko kuma a ce kawai yini ne ga baki da kawai rana ce babu dare. Muna buƙatar dare mu samu sukuni, mu samu hutawa. Malam ya ce me zai faru? Ta'tilu li hikmatihi. Wani sai ya ruguza ya bata wisdom na Ubangiji, hikima ta Ubangiji dai na tsarin rayuwar. Wa kamalu tasarrufihi wa tadbiri mulkihi, da kuma cikar yadda ke sarrafa abubuwa suke tafiya daidai, suka dace da hankalinmu da abin da tsallake hankalinmu. Wa tadbirin mulki, Allah ke tabbatar da mulkinsa. Mutum ƙarya yake, duk girman kansa, duk ko da kafirci za ka yi na Fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala, wallahi shi da hankali zai sadu da ya mika komai ga Allah. Allah ya kuda ayoyi guda 9 ga Fir'auna da mutanensa. Shi da kansa Fir'auna sai ya kira annan Musa, ka roƙo mana Ubangijinka ya ɗauke mana wannan jinin ko kwaɗunan nan, ko matsalar rashin abinci, rashin saukar ruwan sama, ko fari ko ƙaya suka dame mu, kwarkwata. Sai ya kira annan Musa, annan Musa ya roƙi Allah sannan Allah ya ɗauke. Amma ji shi ke cewa mai ana rabbukum al'ala, aw laysa li mulku Misra, shin ba mulku Misra ba na ba ne? Ni ne faro na ƙasar Misra. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ƙoramai suna gudana ta ƙarƙashi na. Yana ganin shine Allah sai shayanci, amma da kan zai tabbatar ya nuna maka cewa ba shi ba ne. Ko da Allah shi ke husnul tasarruf wa tadbirin mulki. Yace wa min daga cikin wannan abubuwa zuhuru athari asma'ihi alqahriyya. Allah ya bayyana alamomi ko alama game da sunayensa na cin dungumi. Ka san abin da sarki yake ji da shi, ya samu ɗan kututturen ƙauye ya murƙushe shi, ya ce ka wannan sarki akwai ƙarfi, ai ya cinye garuruwa kaza duk ya mamake, ya sa su a cikin kingdom ɗinsa. Haka ake ada. Idan an zo yaƙi, wani ga wajen na wuce, wani gumurjin jarumi sarki ne zo ya duka ɗaya ya masa ya tafi lahira. Ce ka wannan sarki akwai iko. Me yake ƙaruwa? Girmansa da ikonsa da jabarutinsa yana ƙaruwa, ana jin tsoronsa. To na Ubangiji ya fi ƙarfin haka. Dukkan wani ɗan adam da kake wani so yake sato wani abu na Ubangiji, amma ya kasa sata daidai. Irin wannan sunaye na ƙahariya na cin ɗungumi na Ubangiji, kamar alƙahar. Allah shine mai cin ɗungumi, duk abin da kake da shi kake tutiya da shi, Allah zai danne ka ya ruguza. Akwai ƙarshen ka, za ka zo ka tafi kaman ba kai ba. Almuntaqim, Allah shine mai ramako, in ma ya rama a duniya ko ya rama a lahira. Yasa mutum ake so ya dinga yawaita istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To wallahi mutum yana yawa Allah yadda ga dama, yana wa Allah hawan kawara, yana wa Allah naki, to Allah zai rama. Kuma rama kuma Allah ba ta da daɗi. Allah kiyashe mu. Wal adl, yin adalci. Ba ko ake iya adalci ba. Adalci wani ƙarfi ne da za ka yi adalci, ka daidaita wannan, ka daidaita wannan, wallahi ƙarfi ne. Shi sa duk mutumin da ya san ba zai iya haɗa mata biyu ba ya masa adalci, ba ya da ƙarfi. Duk wanda ya auro mata biyu ya karkata dama amarya, ba ya da ƙarfi. Muna maza ne ba maza ba, muna maza ne ba maza ba. Amma namiji sai zai adalci akan mata biyu, mata uku, mata huɗu. In ya sa doka, ya sa doka, ba bulala zai musu ba, dukan zai ba, zakin zai ba, amma ya iya tafiyar da su. Wannan ƙarfi ne, fawa ce Allah ke bayarwa. To Allah shine al'adalu al-mutlaq, shine mai adalci na gaba ki. Waddar, Allah shine mai cutarwa. Allah da iko cuci bawansa da sai ya mai cuta, amma ba dan Allah yana so ba, saboda aikin da bawa ya aikata. To in Allah ya cuce ka ba zai karu da komai ba, haka in Allah ya amfane ka da komai ba zai amfane ka da komai ba, Allah ba zai amfane shi da komai ba. Amma yana a bisa abin da kai da kanka kace ka ɗauki nauyi zaka bauta wa Allah a duniya, ka zo kake wa Allah wasa, sai Allah ya maganin ka. Mala ya ce wa shadidul iqab, mai matsanancin uquba, ba ma uquba ba, uquba ce matsananciya Allah zai ta. Wasari'ul iqab, Allah mai gaggawar yin uquba.
Ba sai an shekara 20 ba ko 30, wata ɗaya wata wani atake Allah zai masa wannan hukumar. Allah kamar afuwa. Wa dhil batsh, ma'abocin kamu, zai kama mai laifi wanda ya masa laifi, yadda ya kama Fir'auna da makamantansu da Hamana suka zo ba su da ƙarshe, ba su da abin da za su. Mana ce dhil batshi ash-shadid, mai matsanancin kamu. Wal khafid shine alwasi allayyin, mai yawan bayarwa, mai yalwacin bayarwa. Wal mudhil, mai kaskantarwa. Ko kuma al khafid shine mutumin da zai kaskantar da wani. Al mudhil mai mai da wani mutum ba kowa ba. Bacin da wani gan shi da kowa, shi ke da tufafi, shi zai faɗa aji, shi ke da kaza, shi da ke, sai Allah zo mai shi ba kowa ba. Ka allam yagnau fiha, kai ka ce bai ci abinci a ciki bai rayuwa. Malaka ce fa inna hadhihi al asma, kaga wa'annan sunaye, wal af'al da ayyuka na me kamalun, cika ne na Ubangiji, wanda ba dan adam da yake da su. Idan mutum ya ɗauki damar cewa yana uquba, yau in kai wannan punishment, kai wannan, akwai inda baka masa punishment, sai dai kai za a yi wa. Yau in za ka yi intikami, karama abin da aka yi maka, karama a wajen wata ran ba ka iya ramun ba. Gashi kana gani ka fi karfinsa, amma wallahi ba zai ramu ba, ba ka iya ramu ba, an fi karfinka, kana ce daga ce Allah ya isa, shi ba shi kirama jiya. Mana ce labudda min wujudi muta'alliqiha, wayannan suna da ayyuka dole su dan faru da wani abu, ba kawai za su zauna ba ne saskai, sai sun rataya da wani abu. A ce walau kana aljinnu wal insu ala tabi'atil mala'ika, da a ce aljanu da mutane ɗabi'a su inta mala'ika ce, lam yadhhar atharu hadhihi al asma, ba za a ga darajar tasirin wa'annan sunaye ba na Ubangiji. Al-muntaqim, al-qahharu, al-adlu, ad-daru, al-aqibu, da irin wannan sunaye ba za ka ga tasirinsu ba a jikin ɗan adam. To da amfanin su aljani da mutane, aljanu da mutane sunan suke saba Allah. To sai Allah tabbatar da wannan sunaye na ayyuka na iko na gare shi, mai ruguzarwa, wanda na buwaya ya buwayi kowa, ya buwaye su, sun kasa yadda za su yi masa, ba su da bakin cewa komai, ba da mu gudu ba matsirata. To sai kasance a ce aljanu da mutane ai duk irin mala'iku ne, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabo. Kira minti 3 na'am, ba sa sabo. To yaushe Allah zai hukunci? Shadidul iqab, sari'ul iqab, almuntaqim, ad-dar, duk misalai ne Allah, kaga ba za ka tasirin suna ba. Wa minha zuhur athari asma'ihi almutadammina li hilmi, haka kuma za mu ga bayyana tasirin sunayensa wanda suke da alaka da mai hilmihi, da wato haƙuri na Ubangiji, tafiya sannu sannu. Za ga Allah ya tafiya da halittarsa sannu sannu yake tafiya da su. Yanzu inda za ka yi lissafi, ba ka buƙatar ka ɗauki lissafi mai tsawo, shin waɗanda suke bauta wa Allah, suke wa Allah abin da yake so, su suka fi yawa, ko saɓan Allah da wanda suke abin da Allah ba su suka fi yawa? Ba ka buƙatar sai ka ƙirga, kowa ya sani wanda suke abin da Allah baya so, suke saɓan Allah, su suka fi yawa. Amma Allah yake musu, ya ga su ne da duniya a hannunsu, su ne da duniya a hannunsu, asibiti lafiya kalau, abinci ba ciwon kai, hanyar rayuwa cikin sauƙi, su hau su kwanta su sha, kuma saba Allah. To Allah halim ne, halim, extra patience, wato haƙuri ne da ƙari, ya shallake hankali, shine halim. Malamai suka ce shine waye halim? A dake ka, a mare ka, ba wanda zai ji. Amma duk wanda kaga za a dake shi a mare shi, ya ce wallahi wani ya dake ni, wallahi wani ya mare ni, wani ya zage ni, to karama mana, a'a ba komai. To wannan sunansa mai haƙuri, ba halim ba ne. Shi halim ma ba wanda zai ji, ya haɗe kansa. Irin wannan kaɗan ne a cikin jama'a, wanda wani ba zai ga abokansa ba, amma yanzu sai ga matarsa, wanda ita ce mai gidan. Wani ba zai ga matarsa ba, amma zai ga abokinsa. Haka abin yake. Wani kuma zai ga matar bai ga abokin, zai ga iyayensa, zai ga inna ko baba. Ko da mutum samun dama yake ya huce, ka riƙe abin matsala ce.
Sai zo na a jikinka, sai dinga tara masa wato jini a cikin zuciyarsa. Sai za ga mutumin da ake cewa sallan daga cikin alamar shahidi, mutumin da ya zo mutuwa ya haɓo daga hancinsa. Kun za ga mafiya mai haƙuri ne yake wannan, a dake shi, a mare shi, ya haƙuri. To Allah ka ba mu shahada. Malai yake cewa daga cikin wannan sunaye wanda su ƙunshi haƙurinsa da afuwa tasa da gafara tasa, ma maghfirati wa sitrihi, da lulluɓe al'aurar ɗan adam. Mutum ya yi saban ya samu Allah ya lulluɓe shi, ba wanda zai gani. Allah ka lulluɓe mu. Wa tajawuzuhu an haqqi, a zo a shiga haƙƙin Ubangiji amma Allah ya kau da kai kaman ba kai ba. Muku yanzu daga an mana malamin zura idanu, wani fashe mu kaza, wani she mu kaza, Allah ya tajawaz, sai ubasiyin nan abin kaman ba a yi bakan bai gani ba subhanahu wataala. Wa itqihi liman sha'a min abidi, ya yanta wuyayen wanda ya gada lokacin bayansa, musamman a watan azumi. Wato inda za magana azumi fa da gaske ba, binciken azumi na hakika, wanda za a sha kaɗan ne, kaɗan ne za a sha, in ba 1% a cikin 100 ba, 1% a cikin 100 masu yin azumi na hakika. Amma rahama Ubangiji sai yanta wuyansu gaba ki ɗaya. Ana zuwa filin Arfa, filin Arfa, ƙauli mafi inganci wanda na fi yadda da shi, har mutumin da ya je ya doki jama'a ya sato kuɗinsu ya zo aikin Arfa, har mutumin da ya sassare wayan jama'a inda akwai shi ya zo filin Arfan, wallahi da zai zo wannan guri ya yi addu'a mai kyau, Allah ya gafarta masa gaba kenan. To wanda zai ce to ya hukuncin wanda ya sassare musu waya? Wannan darajar kawai ta ranar Arfa guda ɗaya, ladan da ya samu mai ɗimbin ya fi ƙarfin a ta cire hakkin rayukan, zai samu access, zai samu rabuwa. Rahama ta Ubangiji. Saɓanin da wasu malamai suke faɗa, a kawai wannan ranar ƙananan zunubai ne Allah zai gafarta. Amma in ka ji darajar hadisan da suke magana akan ranar Arfa, ya shallake a rarraba zunubai manya da ƙanana, ya fi ƙarfi. A sarki ce raja aka yaumi waladatu ummu, mutum zai kuma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, sannan ka ce ƙananan zunubai ne, manyan fa? To mutum da manyan ya zo daga lahira. Shi sa wannan suka ce wannan hadisan a ba su yadda suke kawai, falalar Ubangiji Allah zai barbaza ta ranar Arfa. Ba ranar da shaɗan yake bakin ciki da hasada kamar da ranar Arfa. Da yawan yadda Allah ke baza gafararsa ga mai saban ma abokin shaɗan, sai Allah gafarta shi ko shaɗan bai samu. To rahama Ubangiji ta mamaye komai, Allah ka ba mu wannan rahama. Falaula khalqu ma yakrah min al-asbabi al-mufdiya ila zuhuri athari hadhihi al-asma' la ta'attalat hadhihi al-hikam wal fawaid. Da dan Allah tabaraka ya halicci abin da baya so ba. Allah baya so ya halicci abu. Daga cikin saba wa Allah, zanibi, ƙetare haddinsa, cutar jama'a, ɗaukar hakkin jama'a, duk wani sabo da nau'insa Allah baya so, amma Allah ce ya halicce shi. Allah ya halicci abin da mai baya so min asbab al-mufdiya ila zuhuri athari hadhihi al-asma, wanda wannan su suke ba tasirin bayyana wannan halayya na Ubangiji wajen haƙuri da kawar da ido. Ka yi sabo, Allah kawar da ido. Baka nemi gafarar ma, Allah gafarta maka. Akwai hanyoyin da mutum Allah zai gafarta masa ba sai ya ce astaghfirullah ba. Kana da inna, riƙe inna mahaifiyarka. Wallahi mahaifi da mahaifiya suka maka wata addu'a, sai Allah kankare zunuban gaba ki ɗaya, ko da wace astaghfirullah. Kai da Ubangiji yake kau da idansa akan saɓani. Yace da dan Allah ya halicci wannan abubuwan da baya so ba, la ta'attalat hadhihi al-hikam wal fawaid. To da ya kasance Allah bai halicci sabo ba, bai halicci cin zarafi ba, bai halicci saba masa ba, bai halicci duk abin da Allah baya so ba, to me amfanin hikima tasa da gafara tasa da afuwarsa da kau da idansa? Ba su da amfani. To da ba mu yi zunubin ba da Allah zai gafarta mana, mun zama kamar mala'iku. Kaga wannan sifofin Ubangiji da sun zama ta'attalat, ba ta da amfani. Amma Allah sai Allah kawo abin da baya so ko aikata, sai wannan ayyuka sunayensa, sifofinsa su wazantu su kasance, sannan kuma Allah ya tabbatar da ikonsa. Ina ganin za mu tsaya nan, za mu ɗora bayani game da wannan insha Allah, hadisi wanda yake Annabi ya tabbatar da shi sati mai zuwa insha Allah.
Sannan akwai tambaya ɗaya ko biyu sai. Na.
To malam, ina tambaya ya ce kamar yadda ya zo a wannan hadisin innamal a'malu binniyat, wani aiki baya yiwuwa sai da niyya. To mutumin da yana aikinsa kamar a niyya mai kyau, kamar ya samu guri ya keɓance yana ranganta karatunsa. To sai da ya gama ranganta karatun Ƙur'anin nan nasa, da ya fito sai ya haɗu da wani abokin sa wajen da yake ai karatun ka yayi daɗi, sai ɗan murmushi a wannan shafi. To wannan aikin nasa ya ɓaci kuma bai da aikin nasa a wannan.
To Allah kiyaye, tunda ya murmushi ai shi. Wato mutum ya yaƙi da abu. Mutum ya yaƙi da abu. Ba ta da za a yi ko ka samu mutane ko da suna da kuɗin kana min saraka ce ma Allah saka da alkhairi baka ji daɗi ba. Alhaji Allah amsa da Allah cikin yayi sai ka ji daɗi a ranka. To mutum ya yaƙi din ya ce bai ji daɗin ba. Shi ɗin na kawo maka ji daɗi kana ce naƙi ji daɗi naƙi, to wannan shine imani. A muddin ka tsaya kawai sasakai ji daɗi, na'am na ji daɗi, shikenan. Shi yasa mutum in zai karatun ya nemi inda ba zai jawo hankalin jama'a ba, inda ba za a ji ba, ya ɓoye aikin alkhairi, ya ɓoye sai da zama dole ba makawa. To nan suka yaƙi da zuciyarka, ka yaƙi da shaɗan, kar ka yadda ka ji daɗi, kar ka yadda ka yadda jama'a, kar ka yadda ka burge. Har mutum ya magana a karatu a ji masa kabbara Allahu akbar, sai shaɗan ya ce ka burge su, ka sako ayoyi, ka wala akwai hadda. To wallahi shi kenan ya tafi, wallahi ya tafi, sai dai Allah kawai. Allah ka yafe mana. Shi sa mutum ya dinga istighfari din, ya dinga shi dan bulo. Da shi kullum ever ready ne ya bata maka aiki, bata maka imani. Ba mugu irin shi dan fa. Irin akwai ɗalibai yan makaranta a primary schools, an fi samun mugaye a primary akan secondary schools. Sai mutum ya laifi ɗaya, sai dabara sai baza ragowar yan ajin abokan nasu, duk sai a zane su, sai ya ji daɗi. Wannan mugunta ce, shaɗan ne yake wannan. Shaɗan ya saba Allah zai shiga wuta, sai ce ba zai shiga shi kaɗai, la udillannahum, zan batar da su. Alƙawari yayi, haka yake bin ba dare ba rana, yadda ka san baya bacci ɗan talikin nan. Ya zuba ma'aikatansa sai sun batar da mu shiga wutar tare. To insha Allah ya aballah, Allah ya kiya ba mu shiga wutar da shi ba insha Allah. Na'am. Na'am.
Ya ce mutumin da kamar ya yi aiki sai kuma aikin nasa ya ruguje. To idan mutum ya zo kamar ya yi istighfar ya tuba, to wani aikin nasa da ya ruguje, wani istighfarin da ya yi, ladan aikin nasa zai dawo? Kamar ya zo yana sadaka ne, to sai kuma ya aiki ya fashe da kuka, sai ya zo tuba istighfari. To wannan tuban da ya yi za a dawo masa ladan aikinsa na wancan da ya ko kuma a'a babu ladan aikin da ya.
Akwai abin da malamai suka faɗa game da ayyukan da suke rugujewa idan mutum ya yi sallarsa da karatun alkur'ani da aikin alkhairi, akwai wanda suke rugujewa ba sa dawowa, ita ce shirka. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, inda mutum zai shirka duk aikinsa ya ruguje gaba ki. To ita kuma riya ci take a hankali a hankali take ci, kamar kan fitowa take, tana ruguza tana ruguza. To haka ba ta cinye gaba ki ɗaya ba, sai ta zo ta cinye, in ba ta zo ba ta cinye ba. To idan mutum ya tuba, Allah sai da masa da ayyukansa mafi alkhairi. Wasu malamai suka ce za a da masa da abin da yi kafin kafirci, wasu suka ce a suka ce za a bashi darajar imani ne, saboda shirka fita daga musulunci ne. Idan mutum ya shiga musulunci ya zama fresh, za a bashi ladan shiga musulunci, to sabon aiki na lada Allah ya bashi, wannan wanda ya ruguje ya ruguje. To amma idan ya kasance ba riya bace ba shirka bace, idan mutum ya yi sabo, malamai suna ganin ya yi istighfari Allah ya sake da masa da aikinsa insha Allah. Wallahu a'lam. طيب قل قولي هذا والسلام.